الصخرة فإني نسيت الحوت وما
أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. واتخذ سبيله في البحر
عجبا.
قال ذلك ما كنا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna yammacin Juma'a, 21 ga watan Zulqa'da, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 da 47, daidai da 8 ga watan 5 shekara ta 2026. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 242 ko cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata daga wannan cibiya ta mai albarka ta Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wanda Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa da kuma duk inda za ta kai don kare manufofin da'awarsa, da fatan Allah da nufi. Allah gafarta wa malam, mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. A karatun da ya gabata mun kwana a babu istihbabil azala inda fasadin nasi waz zamani. Ko mu wuce nan? Eh, nan muke ko mu wuce? Dan na da shakka a cikin shi ne ko na za a fara da hadisan ciki ko? To wannan babi mala ya kulla shi ne don yana mana musahabbancin al'azala. Azala shine mutum ya ware kansa daga cikin jama'a, ya kuma waje can inda ba zai shiga cakuɗayya da jama'a ba, inda fasadin nasi, a lokacin da mutane suka lalace, abubuwa suka rincaɓe, komai jagwalgwale, wazzamani, lokacin da zamani ya lalace, awil khawfi min al fitna, ko kuma yana jin tsoron fitina a cikin addininsa. Idan ya ci gaba zama a wannan environment ɗin, addinin shi zai taɓu. To babu laifi mutum ya ware kansa can daji ya ci gaba da rayuwa shi kaɗai. Wa fil harami wa shubahati, haka in ya tsoron faɗawa cikin haram ko kuma cikin shubaha, donan dalilai ne da za su iya sa mutum ya ware kansa. Domin karanta aya da malai kawo a wannan hadisi a wannan babi ɗin ko Za mu tashi hadisi na farko a babin da Allah ke cewa, Malik ke cewa, wa an Sa'ad bin Abi Waqqas, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. In ban manta ba, shi wannan sahabi Sa'ad ibn Abi Waqqas yana ga cikin al-asharatul mashhud lahum bil janna, ko al-asharatul mashhud lahum bil janna, mutum guda 10 waɗanda annabi ya ba da shela, aka yi mashi da ‘yan aljanna ne a lokaci ɗaya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Sa'ad yana daga cikin su, kuma Sa'ad yana daga cikin waɗanda suka musulunta da ɗumi-ɗumi, kuma ya musulunta tun yana ɗan yaro, ma'ana shekarunsu ba su da yawa, ba da shekaru da yawa lokacin da ya musulunta, kuma ya samu takura da ya musulunta, tunda har mahaifiyarsa ta ta waye cewa ba ta ci abinci ba. In za ku tuna mun kan hadisi ma'ana cewa ba za ta ci abinci ba, ba za ta sha ruwa ba, ba ta shiga inuwa ba, ba za ta yi wanka ba, sai in ya kafirci Annabi Muhammad. Ya ce to ku gaya mamana ta ci abinci, ta sha ruwa, ta shiga inuwa, ta yi wankanta, domin ba zan fasa wannan addinin ba. Idan ko za ta ce za ta, in ranta zai fita, to sai dai faran ya fita, amma ba zan fasa addinin Allah maɗaukacin sarki ba. Da wannan dattijuwa ta ji wuya, sai ta koma ta ci abinci, ta shiga inuwa abinta, ta tabbatar da ba zai fasa addinin ba. Yana da falaloli da yawa Sa'ad bin Abi Waqqas. Yana ga cikin sojojin da suka yi yawon yaɗa addinin musulunci ba rasuwar manzon Allah, tun daga zamanin Khalifa Abubakar da zamanin Khalifa Umar, Amir Mu'minin Umar, da dai sauransu, haka ringa yawo yana jagorantar rundunonin yaƙi, ana yaɗa addinin musulunci a faɗin ƙasa. Shine ya dausa daula mafi ƙarfi a wancan lokacin, ita ce daular Farisa. Shi ya jagoranci wannan yaƙi. Daular Farisa, Farisa ce wannan ƙasa da ake cewa ƙasa ta Iran da wani ɓangare na Iraki da Tajikistan, duk su waɗannan a lokacin Farisa ne. Ba lokacin suna bautar wuta, shi Umar ya naɗa cewa je yaƙe su, kuma aka yaƙe su, aka sa su a cikin musulunci kuma. Allah sa mu dace. Sanda ake saɓani tsakanin musulmai, yaƙi da Aliyu da su da Muawiya bin Abi Sufyan, da yaƙe-yaƙen da aka tsakanin musulmai, to shi sai ya ware kansa, bai shiga yaƙin kowa, bai shiga wa Muawiya ba, bai shiga wa Aliyu ba, bai shiga wa su Talha da Aisha ba, ya koma gefe. Aka ce ranka daɗe, kuna cikin ku ne manyan sahabbai, in kuka zira ido? Ya ce a'a, wannan yaƙin na fitina ne, sai dai in za a bani takobi mai magana, in na ɗaga zan sara, ta ce eh sara nan wajen ba mumini ba ne, in dan ne ta ce min nan mumini ka kasara, sai da irin wannan takobin. Allah ka sa mu dace. To Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kulu yana cewa inna Allah yuhibbul abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya. Lalle Allah madaukakin sarki yana son bawa al-abda taqi, bawa mai tsoron Allah, shine al-abtaqi, bawa mai tsoron Allah kuwa. Tsoron Allah shine imtithalul awamir wajtinabul nawahi. Ba wani abu ne tsoron Allah ba, shine ka bi abin da aka ce ka bi. Allah ya ce ka yi, ka yi. Annabi ya ce ka yi, ka yi. Ka bar abin da aka ce ka bari. Allah ya ce ka bari, eh bari. Annabi ya ce kawai shikenan. To wannan shine tsoron Allah. Kake ɗauka tsoron Allah wani abu ne na tashin hankali kin ta, a'a. An ce ki sallah, ki sallah. Ina fatan fahimta. An ce ki nafila, ki nafila, ki sadaka, ki sadaka, ki mutunta iya, ki mutunta, ki mutunta miji, ki mutunta. Wannan shine tsoron Allah. To kaki sha giya, kaki sha, kaki caca, kaki caca, kaki wannan shine wanda ya kula da wannan abubuwa, to shine mai tsoron Allah. Da haka kaga duk musulmi, dukkan musulmi to mai tsoron Allah ne. To sai dai tsoron Allah mataki mataki ne, gwargwadon aiwatar da abin da aka ci a yi da barin abin da aka ce a bari. Dole ka san wani ya fi ka, wani ya ɗara ka kai ma, ko? To Allah samu dace. To Allah yana son bawan da yake da wannan siffa din, attuqa, tsoron Allah, ganiya, Sannan Allah yana son bawan da yake mawadaci. Kun fahimta? Inna Allah yuhibbul abda taqiyyal ganiya. Lalle Allah na son bawa mai tsoron Allah kuma mawadaci. Me ma'anar mawadaci? Galiban mu in an ce algina, abin da ke fara zuwa mu shine tarin kuɗi da dukiya. Ko ba shine algina ba? Yawwa. To sai dai hanya zai yi a ce Allah na son mutum mai tara kuɗi? Ina fatan fahimta. Sai malai suka ce abin da hadisin ke nufi shine abu da muka karanta ba. Suka ce innamal gina ginan nafs. Mawadaci shine mai wadatar zuci. Mai wadatar zuci kuwa ba za ka iya ganin shi yana kai ƙara Allah ba, za ka Allah zai so shi. Dan abin da yake da shi zai ishe shi, zai iya managing da wannan abin. Ina fata kun fahimci wannan abin. To wannan siffa ce mai kyau, mai wadatar zuci ba za a gan shi cewa yana zuwa gidan Alhaji wane da yallaɓai wane yana roƙon dan Allah a taimaka masa ba, ko kuma ya ƙarya ko ya wasu abubuwa. Za a gan shi yana ƙoƙarin neman na kansa, mai wadatar zuci, saboda kada ya tozarta. To irin wannan siffa Allah na son ta, saboda yawan mai da lamari ga Allah Maɗaukakin sarki. Kallo duk mai wadatar zuci yana ganin mutane a mataki ɗaya ne, Allah ne kawai ke gani daban. A mataki ɗaya shine da wanda yake da kuɗi da wanda yake talaka da mai sarauta, da yana kallon su a mataki ɗaya saboda ba zai je wajen sai tambaya ba. Idan har ta kama shi, wajen wa za shi? Eh, wajen Allah Maɗaukakin sarki za shi tambaya. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah ka azurta mu da wadata da ta zucin da ta hannun gaba ɗaya ko? Duka Allah ka ba mu, dan Allah na ba wani haka gaba ɗaya. Ina tuna shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Babangida, Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Ɗalibai ne suka je sun je gaisuwa ban girma, aka taru aka je aka gaishe shi. Daga cikin wasiyar da yake wa ɗalibai, yake masu cewa kun gani nan, ya ce duk abin da za ku nema a duniya da lahira, ya ce kar ku nema a wajen wani, ku nema a wajen Allah. Abin zai baka mamaki. Babangida iya wannan maganar, duk abin da ya ce za ka nema, to ka nema a wajen Allah. Ce ka ga na ban taɓa nema wani abu a wajen mutum ba. Yace ni kuma ba wani wanda bai zo wajena nema wani abu ba, ni kuma Allah kaɗai nake nema a wajen shi. Ina fatan fahimta. Wannan hali sai an daure fa. Haka ne ko? In ba ka bashi ɗin sai yana maka wani da tasiri, wani na tasiri, wani zai kaza, wani kaza. Ka rabu da mutane ka je wajen Allah. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Haka wata yarinya tana ta trend ɗinta a cikin social media. Sun shiga cikin matsala, sun koma ita da mahaifiyar suna ta roƙon Allah. Allah ya sa masa ana cewa ƙarya take yi. Wadda ta ga lambar ma Amin ɗan tata ce ta yi mai magana kuma ya ɗauka. Ko? Allah ka wata to me Allah bai iya ba? Ina fatan fahimta. Wani labari ake ban, wani mutum ne yana zaune a Saudiya, shi ma. Yana cikin shago ne na rayuwarsa. Sai mai gidan ko mai shago ya ce masa an sa doka, daga yau na baka zuwa gobe ka bani kuɗi na, daloli wajen dala 700. Dala 700 ko ba naira 700 ba ce fa. Ina fatan fahimta. Kuɗin da yawa. Ya rasa duk inda je bai samu ba. Kawai dare yana yi sai alwala ya zauna gaban Allah kawai. Yayi tayi, yayi tayi. Allah ka kawo. Shi fa bai da wajen da zai je. Duk inda ke sare ta ƙure bai samu ba, ya Allah ga ka, na zo wajenka. Yi addu'a abin da ya baka kawai sai kuɗi suka faɗo mai cif daga sama. To ai ya aje kowa sai rabbul alamina, ya koma wajen mai shi din wanda ke bayarwa, wanda ke so a roƙe shi ya bayar. Ba wanda ka roƙa ya ji haushi ba. In ka roƙi naira 10,000 ya baka 500, ce to ai haƙuri dai, abubuwan da yawa. Kai baka ce kaka ce bai baka ba kuma bai baka ɗin ba. Allah so yake ka roƙa. Da haka kawai shi ringa mamaki, kawai kuɗi daga sama ya ɗauka ba. Ga su nan Malam Isa ya ba da wasu labaru da yawa. Malam Albani ma ya ba mu irin wannan labarin shi ma, wata ya taɓa yin brok a Saudiya. Ya rasa da ya kawai fara su hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah. Kawai wani mutum ya tashi, amma na kai ma ka zo kaza kaza, kawai sai ga daloli sun fito.
Wani mutum shi ma haka ya zo zauna, ya kuɗi jari ya karya mai nan, ɗan abin da rage kuma bashi ana bin shi, ga jari ya karye, sai kukuta sai tafi umara. Ya koje gindin Ka'aban na ya manne, saboda damuwa ma bai iya ɓoye addu'a ba ko yi ta a cikin buɗe murya ke, ya Allah, kaza kaza, hawar ce wai kai kana tuna kanka asiri. Ina fatan fahimta. Wani zai ce kai wai nawa ne kun da ake bin ka kada mutane? A to dama abin da yake nema ba kenan, ce miliyan kaza ce, ce to kawo account nan da zai tura mai miliyan 10, ya biya bashi kuma ya jari. Da haka kakkire ni roƙon Allah, kakkire ni addu'a, kakkare ni roƙon Allah, kakkare ni addu'a. Ka je wajen Allah da gaskiya, ka tsarkake zuciyarka, tunkar Allah da gaskiya, Allah zai maka maganin komai. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Yadda da yawa wasu mu suke wahala wajen bibiyan waɗansu da ta'allakuwa da waɗansu, da Allah suke wa haka, to da tun sun samu maganin matsalarsu. Kun gane abin da ke nufi kuwa? Yadda muke ta'allakuwa da waɗansu mutane da dagewa wajen wasu mutane, da Allah muke haka, wallahi da tun Allah fidda mu cikin matsalolin. Kuma fahimci wani abun ko? Da haka kakku wasa da addu'a. Kun ga halin da Najeriya take ciki? Kuna ji na? To ku dage da addu'a, Allah kai mana mafita. Ku roƙi Allah, Allah zai amsa kuma zai sa mana mafita din. Allah sa mu dace. Don haka inna Allah yuhibbul abda taqiyya. Lalle Allah madaukakin sarki yana son bawa mai tsoron Allah, alganiya, yana son mutumin da ke da wadata ta zuci. To wannan kuma da muka yi sharhin da muka yi, kakka ɗauka kai kuma dan kana da kuɗi an ce ba a son ka ne. A'a. Shi kuma an yi babi a baya ko? Babu fadl gani shakir ko? Mun babi na falalar mawadaci mai kuɗi wanda ke mai tsoron Allah, mai godiya ga Allah, shi ma da falalarsa. Ina fatan fahimta. Amma siffar da ake maganar muhabba ta Allah a nan shine al-abd at-taqiyya al-ganiyya ginan nafs. Haka malamai suke sharhin wannan hadisi din. Sai annabi ya ce al-khafiyya, mutumin da yake al-khafi, wanda yake ɓoye kansa. Jawa kun fahimta? Wato bai da ɗagawa, yana da tawalu'u, yana da ƙanƙan da kai ga Allah Maɗaukakin sarki. To Allah na son wannan bawa ɗin. Ba a so saboda Allah mai da kai wani abu, ko ba ka zo kana mutane kai ɗin nan kai wani abu ne, ka gane cewa Allah ne mai da kai wani abu. Akwai wasu dubbai irinka sun fi ka damammaki da alamu da ababe, Allah bai mai da su ba, kai Allah mai da kai wani abu. Ina fatan fahimta. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Muslim, Imam Muslim rawaito wannan hadisi din. Wal muradu bil gina, Imam an-Nawawi ya ce abin da ake nufi da algina a cikin wannan hadisi din, sai ce ginan nafs, ana nufin wadatar zuci. Ko mu wani abu? Wallahi da yawa cikin wace da rayuwa a cikin zamanin nan ko da yawa muna da wadatar da za mu iya haƙura da ita, amma mun kasa haƙuri akan wannan abu. Bari mu ba ku misali. Cikin ku akwai masu shekaru, sun san a lokacin za in ka ga mace mai atamfa guda biyar a gari, to tana ga cikin 'yan masu wadata ko atamfa biyar. Amma yanzu ko talaka fitar ta unguwa tana da ta kai guda 10, amma har yanzu wayo take ta ita ta rago mata duniya. Kun ci abu? Ba kowane gida ake abincin sau uku ba fa. A da da safe me ake yi? Ko dai ɗumaman tuwo, ko kuma a je so a so koko da ƙosai. Maganar shayi da madara har ma a fasa ƙwai da dankali, ina ko gidan masu kuɗin ma ba haka a da. To amma yanzu duk Allah ya buɗa mana wannan abubuwa ɗin. Ina fatan fahimci wannan abu. Sabulu wannan wahalar na wanka wahalar ke mutane a garukan da kake kallo. Amma Allah ya ba mutane wadata, har yanzu rakinmu ya fi damuwar da muke ciki. Allah sa kun fahimce ni. Ƴan uwa, ku rage raki. Mu fi godiya ga Allah da kai mai bukatunmu. Mu yawaita godiya ga Allah ga ɗan abin da ya bamu.
Sai ya ƙara mana. Wala in shakartum azidakum, Allah zai ƙara mana abin da ya ba mu. Cikin mu nan waye Allah bai ni'ima ba? In kin ga wata tafi ki wani abu, ki wai ga ke ma za ki ga kin fi wata wasu abubuwa ma da yawa, kin fi wasu ma da yawa. To me yasa ba za mu gode wa Allah ba? Eh, in kina gidan haya ne, wataƙila ke two bedroom kike ciki, kina har yanzu wallahi kai maza ka gama wani gida, wani mu gashi gashi ƙarshen ta wata na nan irin ɗakin na da da ake na ciki ɗaya da falo kawai, da bayi wajen mutum takwas na sharing ɗin shi, mazaje takwas, mata takwas a gida. Da ke da wancan wanne fa falala kenan? Ba ki gode wa Allah ba? To ke mai wannan ɗin ke ma wata tana nan an kwashi kanta an mai da shi gida saboda ba ma wancan ɗin ma. So duk da kake ka ringa gode wa Allah Maɗaukakin sarki, ka yaba mai abin da ya maka, ba a hana kuma ka roƙi abin da ya fi ba. Ce Allah na gode abin da ka yi mun, Allah na gode, ina godiya, ni ba komai ba, ka bai ni kaza, kai mun kaza, kai mun kaza, amma Allah ba a wadatuwa daga falalarka, Allah ka bani kaza, Allah kai bara ka bani kaza, ka bani kaza. Allah na son haka. Amma kai wallahi tallahi gari yayi zafi, kai wannan mulki dai wallahi Tinubun nan dan bala'i ne, mu dai nan ka shiga mai kai wa Allah. Ka manta da Allah kenan gaba ɗaya. Kun fahimci abin nan? Allah ka sa mu dace. Malai ce kama sabaka fil hadisi sahih, kamar da wannan fassara ta gabata a cikin ingantaccen hadisi. Wani Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ƙara masa yadda ya ce, qala rajulun ayyun nasi afdalu ya Rasulullah. Wani mutum ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanne mutum ne yafi falala ya Rasulullah? In aka jera mutane, waye yafi falala a cikin su? Qala, annabi ya ce, mu'minun mujahidun bi nafsihi wa malihi fi sabilillah. Shine mutumin da yake mumini, musulmi mumini, mujahidun bi nafsi, wanda yake jihadi da rayuwarsa, wa malihi da dukiyarsa, fi sabilillah, dan ya ga addinin Allah ya ci gaba. To wannan shine first class, mutumin da ya falala kenan. Mumini ga kuma rayuwarsa ga dukiyarsa, yana ta ƙoƙarin promoting ɗin addinin musulunci. To wannan shine fa kowanne falala. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sai ya ce, ƙala ce, thumma man, to sai wanne kuma ya Rasulullahi mafi da shi? Ƙala sai ce, thumma rajulun mu'tazilun fi shi'abin min ash-shi'abi. Sai mutumin da ya ware kansa, shine mu'tazil, wanda ya ware kansa, ya nisanci kansa, ya nisanta kansa, fi shi'bin min ash-shi'abi, a cikin kwari daga cikin kwari kwari da ake da su. Shi'ib shine kwari, shi'ab kuma jam'i na kwari din. An fahimta ko? Hanya da ke ƙarƙashin tsakakan duwatsu haka. To mutumin da yake wannan wurin, ya abudu rabbahu, yana bautawa Allah mahaliccinsa. To wannan shine mutum na biyu a falala. Ma'ana duniya ta lalace, abubuwa sun jagwale, sai ware kansa saboda kar abin ya shafe shi, bauta Allah. Ba ruwan shi da cutar da wani kuma ba a cutar da shi ba. Yi sallah, yi salati, yi karatun Qur'ani, ya nafila, yi kaza kaza. To sai shi a wannan. Amma wannan na biyun a lokacin wannan na farkon, mu'minun mujahidun bi nafsi, wannan hayyaz ko da shi ana yi. Domin jihadi ko dai ka je ka buga in buga ne ana da wannan da kafirai da abin nan, ko kuma ka ɗauki dukiyarka da rayuwarka ka je ka abin da zaka taimaki addini, jihadi ne shi ma. Misali malamai suna cewa hatta wannan karatun da muke zuwa mu yi da kuke zuwa a ɗauka yana ga cin jihadi fi sabilillah. Haka ne ko ba haka ba? Me makasudin jihadi fi sabilillah? Ba yaɗa addinin Allah ba da kare shi daga rugujewa? Ba abin da kuma kuke kenan. Domin in ba ku zo kun koya ba, mun ba an karanta ba, za a nemi addini wata ran a rasa kenan. Haka ne ko ba haka ba? Da haka malamai suka sa karantarwa da koyon karatu ga cin jihadi fi sabilillah. Sannan gashi nan gina makarantu, masallatai, yaɗa addini, fita da awa da ake wanda yana ga cin jihadi fi sabilillah. Jama'a kun fahimci abin ko? To na gaba shi kuma wanda yake ya ware kansa har yanzu akwai wannan dama ita ma, shine idan duniya ta jagwale kaga cewa zaman ka a cikin society zai haifar maka da lalacewa addini, to sai ka ware ka samu can inda ba ruwan kowa da kai.
An fahimci wannan abun ko? Kana ƙasar America kaga cewa ba za a baka addini ba, ko ƙasar China. Kun san China suna daga cikin ƙasashe miyagu maƙiya addinin Allah. China ba? Waɗanda ba sa barin 'yan ƙasa masu bauta wa Allah, addinin musulunci laifi ne a China. Duk da akwai adadin musulmai masu yawa ƙwarai da gaske. Za a sa maka ‘'ya'yanka dokokin da abin za ka karanta da su na ba karanta da su na addini ba, kuma a ƙwace a ce za a karantar maka da su. Eh, a koya masa addinin Buda, addinin masu carbunan masu faɗa ɗin nan, a fim ba, masu tashi sama kamar tsuntsaye. Ina fatan fahimta. Yawwa. So wayannan shine. Da hakan kana irin wannan kaga ba zai ba, za ka iya warewa. Ka je wani ka bauta Allah, in kuma zai ka kai ma hijira ka bar garin gaba ɗaya kawai. Dole ka zauna a China ko sai ka zauna a America ko Faransa. Wallahu almusta'an. To mallam yake cewa wa fi riwayat matar yake cewa yattaqillaha, shi wannan mutumi da ya ware din yana jin tsoron Allah, wa yad'un nasa min sharrihi, kuma ya bar mutane daga sharrinsa, ma'ana ya bar cutar da mutane da sharrinsa. Muttafaqun alai, Bukhari sun fitar da wannan hadisi. Domin idan ya ware din wa zai cutar? Aka ga wanda zai cutar ko? Wa anhu qala, daga dai Abu Sa'id al-Khudri Allah ƙara masa yadda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, yushiku an yakuna khaira malal muslimi, ya kusa ya zama mafi alkhairin dukiyar da musulmi zai mallaka, ganamun, su ne dabbobi, ya tiba'u biha sha'afal jibal, yana bin saman duwatsu yana kiwo da su, mawaqi alqatar, da inda ruwa ke zuba, mawaqi alqatar, inda ruwa ke zuba, ma'ana tafkuna da kududdufai inda zai ba dabbobin shi ruwa shi ma ɗiba ya buƙata. Ya firu bidini min fitan, abin da yasa yake haka yana gudu da addininsa ne kar ya fada cikin fitina. Shine yasa ya ware, ya samu ƴan dabbobinsa, ya samu can dutse ba shi da kowa, yana kiwo, ya sha nono, ya yanka ya ci. Ina fatan fahimta. Me yasa yake haka? Saboda ya gudu da addininsa kada fitina ta same shi. Allah kiyaye. Rawahu Bukhari. Sai ce shabil jibali a'laha, ma'anar shafal jibali ɗin nan shine saman dutse din. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam annabi ce, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanama, Allah bai taɓa aiko wani annabi face sai da ya kiwon dabbobi. Faqala ashabuhu, sai sahabban manzon Allah suka ce, wa anta, har kai ma ya Rasulullah, kai ma kai kiwon dabbobi? Qala na'am, annabi ce kware ni ma na yi kiwon dabbobi. Kuntu ar'aha ala qararid li ahli Makka, na kasance ina kiwon dabbobi a bisa qararid, jami na qirat, shine yanki na kuɗi, kamar ka ce wasu ƴan matsabbai, ƴan ƙwandaloli, norori, ina fatan fahimta. To na kasance ina kiwo, in na dawo sai a biya ni kuɗin da wasu kuɗaɗe haka. Manzon Allah ma ya kiwon dabbobi. Wannan hadisi in kalwa kai tsaye bai da alaka da wannan babi din, ko ba haka ba? Sai dai malami ya kawo shi dai domin falalar yin kiwo din kawai, tunda hadisi da makaranta a baya yayi magana kiwo a saman duwatsu, domin shi sa ya kawo shi da alakar falalar kiwo da wannan din. Wa anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga dai Abu Hurairah ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, min khairi ma'ashin nasi lahum rajulun mumsikun inana farasihi fi sabilillah. Min khairi ma'ashin nasi, yana daga mafi alkhairin rayuwar mutane, ma'ash rayuwa ta mutane, lahum a gare su, rajulun mumsikun inana farasi fi sabilillah, shine mutumin da ke riƙe da linzamin dokinsa, inan linzamin dokinsa, fi sabilillah, ya tsiru ala matnihi, yana tsalle haye bayan doki din. Almatuna a nan shine mene? Baya. Kun fahimta ko? Ya tsiru, yana tsalle yana haiwa bayan dokin nasa. Kullama sami'a hayyatan aw faza'atan, Duk sanda ya ji kuge an kaɗa, hay'atun da faz'atun duka ma'anarsu ɗaya, shine kuge. Ai kun san kuge ko? A da akwai alam da ake bugawa in za a fita yaƙi, in wani abu ya taso ana so mutane su fito a tankari yaƙi, to akwai ƙararrawa. Na ce ƙararrawa ne, ma'ana wani abu zai alamun zai da an buga shi, kai gari kana ji an buga wani abun, ka san me ake magana, a zuwa tafi yaƙi ko? To shi wannan mutum yana nan da dokinsa ya tattala. Kun fahimta? Duk sanda ji an buɗe kugen yaƙi, zai tsalle haye bayan dokinsa. Kun fahimta? Yace kullama sami'a hay'atan aw fas'a, duk sanda an kada kuge, ɗara alaihi, sai maza ya ɗare kan wannan doki nasa, yabtagil qatla, yana neman in ya je jihadin nan a kashe shi shahada fi sabilillah, aw al mauta madanahu, ko kuma annabi ya ce ne yana neman inda ake tsammanin mutuwa sai faɗa wajen. Ma'anan aka je yaƙin zai ga ina ne ya rintsi da alamun in an je za a mutu, to shi sai kutsa wajen. Ina fatan fahimta. Shi kawai shahada yake nema. Ita kuma shahada na shin Allah ya baka kyauta ce daga Allah. Kun fahimta? Da yawa sabon manzo Allah in sun tafi, abin da suke haɗi shine kar su dawo. To kuma in Allah da ya ba kowa shahada, ina musulmin kenan? Shi yasa sai Allah sai ya bar wasu su shahada, wasu kuma mene ya dawo da su. Wani ya ci alwashi in za a fita, shi ma zai ta fita. Ina fatan fahimta. An taɓa raba ganima, mun kanta da ku a nan wajen. Wani sahabi aka ce ga taka ganimar manzon Allah, aka ce shi bai bi manzon Allah da ya samu ganima ba. Abin da ya bi manzon Allah kawai shine yana so a je a harbe shi a nan ya mutu ya shiga aljanna. Da haka amai da manzon Allah ganima bai buƙata. Annabi ce in gaskiya ke kuma Allah zai gaskata shi. Ana zuwa wani yaƙin kuwa ya tafi, kawai sai a gan shi an same shi da kibiya a wajen da ya nuna kuma ya riƙe ya faɗi ya mutu. Ina fatan fahimta. Haka Anas ibn Nadar shi ma mun kanta da ku a nan wajen. Haka shi ma ce shi an ji yaƙin Badar baya nan, an ci raban shi, yana cizon yatsa. Yace amma idan Allah ya nuna mana yaƙi na gaba da manzo Allah za ka yi, Allah zai ga abin da zai yi. Mu'min za su gani. Dan haka da ya je lokacin da aka je Uhud, sahabbai sun watse, an gudu ana gudu, shi a lokacin sai tunkari yaƙin kawai. Sara da suka haka yana aka tada shi ya basar da wajen mutum tara shi ma, shi kuma gashi nan su ma sun sa sun kashe shi, an kace kace da gawarsa. Kun san wani abu ne, duk wanda ya mutu a wajen jihadi fa, kaka ɗaukar asarar mutum zai ta jin zafi ne, Allah ya zara zafin yake fa. Annabi ya ce mai jihadi wanda zai shahada a wajen jihadi bai jin zafin duka na mutuwa ɗin nan sai kaman cizon sauro ko cinnaka kawai. Ina fata mun fahimci wannan abu. Allah ka samu dace. Ba haka mutuwa sai in Allah ya, ko ba haka ba? Yawwa, ko wanda sun je jihadi ko ba su mutu ba, kamar Khalid ibn Walid, wacce wani yaƙi ne bai je ba, ba ɗin rintsin da bai shiga ba, amma bai mutu ba. Sai a ina? Sai a ɗakin matar shi. Da haka ma yake takaici. Yanzu shi kamar shi tsohon soja a ce a gida zai mutu. Wai shi abin da ke so in an je yaƙi kaza a kashe shi shahada. Shi sa wasu haɗarorin ma da yake shiga, kawai Allah ne ke fitar da shi. Idan ta kulle ta kulle shi sai danna ciki. Ina fatan fahimta. Da kuma Malik, da wani abin nan Bara'u bin Malik, yayan Anas ibn Malik da ake cewa ɗin nan, an taɓa kullum waje aka ce bayan da a shiga wajen ce shi wallahi a jefa zai shiga. Ce mutuwa za ka yi, ce babu komai, aka jefa shi kuma ya buɗe wajen kuma bai mutum ba. Shi sa Khalid ibn yake cewa fala na mai ana jubana, Allah waddan matsoraci. Kana malami, kana karantarwa, kana ɗan siyasa, kana kwamar an ce kwamar, amma ba za ka yi faɗin gaskiya ba, Allah wadanka. Wallahi bai hana komai. Tsoro bai hana ka arziki, bai hana ka, bai kawo talauci, bai sa ka mutu, bai sa kuma ka mutu. In ka maki kana nan sai ta mota ke kulun kulun kubura da kai. Duk ka gama sabis, ka gama kaza kaza, a tsince ka a lahira kuma. Dole ka ga ya mutu, to lokacin shi yayi. Wa makan nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Ba ran da zai mutu sai lokacin shi yayi. Kuma kitaban mu'ajjala.
To wannan mutumi ya annabi ya ce yabtagil qatla, yana neman kisa a kashe shi, awul mauta madana, ko kuma yana neman ina ne ake tsammanin an je za a mutu din, to shi can yake shiga. Aw rajulun fi gunaymatin fi ra'asi sha'afatin min hadhihi sha'af, ko kuma mutumin da yake fi gunaymatin a cikin ƴan dabbobi, tasgiri na mene? Ganam, ganam dabbobi, gunaimu ƴan dabbobi, yana cikin ƴan dabbobin, wato dabbobin ba masu yawa ba ne, mun fahimta? Fi ra'asi sha'afatin, a saman wani dutse, min shadi sha'af, daga cikin wannan duwatsu, aw batan wadin, ko kuma yana cikin wani kwari, min hadil audiya, daga cikin waɗannan kwari kwari da ake su, wadin guda ɗaya, audiya jam'i. Sai ce yuqimus salata, yana tsaye da sallah, wa yu'ti zakata, yana ba da zakka, wa ya'budu rabbahu, yana bauta ubangijinsa, hatta ya'tiyahu al-yaqin, har sai yaqini ya zo masa. Al-yaqin a nan ma'anarsa mutuwa. An fahimta? Laysa minan nasi illa fi khair, ba za ka gan shi cikin al'amarin mutane ba sai in alkhairi ne wannan lamarin. Duk abin da zama na shar da cutarwa ba shi a ciki. In ko na alkhairi ne, to za ka gan shi a cikin wannan. To wannan shine mafi alkhairin mutane guda biyu. Na farko mai jihadi fi sabilillah ko, na biyu kuma wanda ya ƙaurace wa jama'a ya koma yana kula da addinin Allah, yana mu'amala alkhairi kuma da mutane. To da su ne mafi alkhairi a wannan zamani din. Malik rawahu Muslim. Ya diru a cikin hadisin mijin da ke cewa ya diru a alamatinihi ko, sai ce yusri, ma'anarsa yana sauri, domin ɗan adam bai tashi kamar, domin an ce ɗara shi ne ya tashi, to kuma ɗan adam bai tashi kamar tsuntsu, amma mai ake nufi? Zai gaggawa hawa dokinsa. Wa matnuhu, kalmar matnu da ta zo a dini ce ɗiru ala matnihi, sai ce zaharuhu, shine gadon bayan dokin. Wal hay'atu, kama hay'atu as-sautu lil harbi, sauti da ake kaɗawa saboda a fita yaƙi. Wal faza'atu nahawu, shi ma kalmar faza irin wancan ne, irin ma'anar hay'a yake da shi. Wa madana shay, in aka ce madana shay ɗin nan, mawadi allati yudhannu wujuduhu fiha, shine wurin da ake tsammanin samun abu a wajen. Wal gunaymatu, kalmar gunaymatu bidal mun gaini gain na mata damma, tasgirul ganam, malai ce wannan tasgiri na ganam. Wa sha'afatu bi fatan shin wal ain hiya a'la al jabal, shine saman dutse kenan. Allah ka samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi. To sai dai tambaya yanzu, wannan magana ka faɗa, shin mace tana da dama ta irin wannan abin yanzu? Misali warewa da aka ce mutum ya ware, ai kaga mace idan ta yi wannan abin ta jefa kanta cikin mahalaka. Haka ne ko ba haka ba? Gara ita irin wannan sai ta hijira ta ko ba garin mutanen kirki, ko ba haka ba? Amma yanzu kina nan kana Abakaliki, addini yayi tsintsauri, an hana ki kaza, sai ki shiga dajin Abakaliki ce zaki ware? Eh, ai macizai ma da ƴan duniya sun ishe ki, ko ba haka ba? Ƴan dabbobin da kika ware kina kiwo, ai za zo an she su gaba ɗaya. Rayuwa ba ta yi ba, ko ba haka ba? Ba na nufin maza ki da wannan hukunci yana isha maza. Idan ko mace tsinci kanta irin halin wannan abu, to abin da ke kanta shine hijira daga inda take ɗin nan, ta bar garin ko ta bar wajen, ta koma inda ta bauta Allah da mutane. Jama'a kun mace wannan abun ko? Allah ka samu dace. To malam ce babu fadlil ikhtila'i bin nasi. Wannan babun zai bayani na falalar cakuɗaiɗainiya da jama'a. Yanzu wancan shi ya ware ne saboda ba zai iya zama cikin jama'a ba. To wannan kuma zai bayanin na falalar ka zauna cikin jama'a, kai cakuɗaiɗaya, kai mu'amala da mutane. Sai ce wa huduru jima'ihim, da halartar wato sallolin juma'a nasu. Juma'i jam'i na juma'atu, kun fahimta? To da halartar juma'a. Yanzu wanda ke can daji kan dutse na shi na sallar juma'a, sai dai shi kadai. Kun ba an fahimta abu? To amma wanda ke cikin jama'a fa, Zai samu damar zuwa sallar juma'a. Wa jama'atihim, da kuma sallar jam'in su, azhar, la'asar, magarba, isha. Kaga wanda ya ware ba zai samu wannan falalar ba. Wa mashahid alkhairi, da wuraren alkhairai. Kamar me kenan? Ana wani aikin agaji zai shiga ciki, ana wani wa'azin local government zai je, ana wa'azi a masallaci muhadara zai je, da wasu abubuwa na alkhairi. Wa majalisar zikiri, da wuraren ambatan Allah kamar nan. In an ce majalisar zikir, ba wani abu ne majalisar zikir ba, shine inda ake zauna ana faɗin Allah ya ce, annabi ya ce. Domin yan bid'a sun ɗauki majalisar zikir shine inda za ta ana wannan dukan ƙirjin. To wannan kan ba a taɓa samu annabi ya ko kuma sahabbai sun yi ba. Amma a zauna ana darasin Qur'ani da hadisi, wannan sahabbai, annabi ya, sahabbai sun yi. Wannan shine majalisar zikir. Kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To sai malam yake cewa wa iyadati maridihim, da kuma dubo mara lafiyarsu, shi ma yana da falala mai yawa, mun karanta. To wanda ke can ba zai samu haka ba. Wa hudur janaizihim, da halartar sallolin jana'izarsu, wa mawasati muhtajihim, da kuma wato yin alkhairi ga mabukata cikin musulmai din. Idan kana da ba ka san wa yake buƙata bai buƙata ba. Wa irshad jahilihim, da kuma nuna da nausantar da wanda ke jahili da karantar da jahili. Wa gairi zalika, da wasu abubuwan ma min masalihim, na maslahohin musulmai, liman qadira alal amri bil ma'ruf wan nahyi al munkar, musamman ga mutumin da yake da ikon umarni da abu mai kyau ya hana mummuna. In dai kana da damar da ka faɗa a ji, to baka damar ƙauracewa ka je ka yi wani gari a can wajen. Kun ga rashin fahimtar wannan karatun ko? Wallahi shi jefa wasu matasa a ƙasar nan, mutanen kirki, ya jefa cikin haɗari. Wai sai su ce wai society ɗin da ake ciki yanzu ɓanna ta yi yawa, da haka sai suka ware, suka koma suka samu daji a can Makwa. Akwai wanda ta san Makwa a cikin ku nan? Kuna da jin labarin Makwa? A wannan state ne to? A Niger, eh? Niger State ko? To wani daji ne suka je suka wara can, suka sabe suna shi Darus Salami. Kun san shi ko? Yawwa, ƴan Darus Salami can suka ware, wai nan tun ba annabi ba mun kanta babul asala ba a ware. To sai suka ware, suka kafa gari, sunan shi Darus Salam, wai nan garin musulunci ne. Suka ware, suka ɗabi dajin Allah ta'ala, kowa ya ba su oho. Da suka ware shi kenan, duk wanda ya zo garin shine musulmi, duk wanda ba a gane ke ba fa yana darul kufur ne. Mu nan duka a cikin gida, a cikin ɗan suka ce fa muna darul kufur ne fa. Kun mun wannan abun ko? Yawwa. Kuma idan suka shigo, suna shigowa garukanmu, su zo Abuja, sai su Leja, su je Kano, su je Lagos, je ne, amma a matsayin wai sun je gida ƙasashen kafirai ne. Su ne musulmai, sun je ƙasashen kafirai. Kun fahimta? Da haka suna mu'amala da kafirai ne a inda suke cewa. Muna Abuja, a wani waje za ga su ga masallacinmu na Ahlus Sunna inda muke sallah, su kuma gaban masallacin suna sai da indomi da shayi da waye da waye. Ga su muna ganin su, idan mu zo a kira sallah, ba za su zo a yi sallah da su ba, saboda ba su yarda da musuluncinmu ba. Sai dai su wannan ya tafi talla, sai can an jima ƴan wannan rumfar haka za su zo a cikin ta su yi sallah. Da za ga su akwai gaskiya, akwai menene da abun nan, amma dai an samu lalacewa addini. Me yasa? Shine saboda an ba su gurguwar fassara na waɗannan karatun. An ba su mene? Gurguwar fassara. Ko dai sun fassara wa kansu ya zama mummunar fassara suka yi, ko kuma an samu wawa sun ɗauke shi a malami amma jahili ne, ya musu mummunan fassara ɗansu akan wannan abu. Duk abin da ke faruwa kenan. Kun ga shi sa muke cewa, jama'a ku ji, muke cewa kullum aka ce alkitabu was sunna, sai mu ce ala fahmi salafil umma. A ringa ɗaura aure tsakanin alkitabu was sunna da mene? Da fahimtar salaf. Idan ba a haka wata za a yi. Ina fata an fahimci wannan abu. Har sun taɓa zuwa wajen Malam Albani, wai sun zo su mai tsaye mai da hujja ne.
Kuma suna nema su danganta karatun wai Malam Albani ya koya masu. Yace to ni dai ka ga na cikin ban taba hijira ko ina ba inda zan je, kuma ina nan wajen. Mun tashi karatun mu ce aka mana aka wani abu. So wannan bata ce jama'a. Idan matukar jama'a mutum ana iya samun dama al'amru bil ma'rufi wannan hayu anil munkar, baka da damar da zaka ce zaka hijira. Kana iya bauta Ubangijinka, kana iya faɗin abin da kake so na addini, kana iya hani, ba tsangwame ka ba, wallahi baka da ikon ka ce ka hijira ka koma wani gari. Amma can an tsangwami addinin naka, an nemi a hana ka addini, to sai ka hijira. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hijira daga Makka zuwa Madina, an bar shi yayi addini? Tambaya nake da ku, an bar shi addini? An bar shi wa'azi? Hasali ma me aka ce? Cewa ake an cewa kai an yanke hukunci akan shi, a kama shi a kashe. Sai a samu samari guda, duk kowace kabila ta kawo saurayi guda ɗaya, sadi su mai bugu guda ɗaya, sai zama duk kabilu suka kashe manzon Allah. Last decision da aka ɗauka akan manzon Allah kenan, sannan manzon Allah ce fita. Amma duk wannan wahalar da aka sha, an shaƙe manzon Allah har wuyan rigar shi ya shata a wuyansa, an zuba mai mahaifa da kashin raƙuma, an fasa masa kai, an sa yara sun mai dutse sun faffasa mai kai, jini har riga har takalmi, amma bai taɓa barin jama'a shi ba. Saboda mene? Saboda akwai damar faɗa. Sai da aka hana shi faɗan, aka yanke hukunci kisa, aka ce annabi ce to fita. Jama'a na fatan fahimci wani abu. Don haka abin da ake cewa shine, yanzu mu da muke kamar ƙasa ta Najeriya, mutum na da iko ya ce bari ya hijira ya bar wajen Najeriya ya koma daji. Yau fa ina son yin masallaci fa zan iya gina masallaci. Haka ne ko ba haka ba? Idan na son wa'azi yanzu na zan iya sawa a media fiyu, an jima ina da wa'azi kuma za a taru. To ina dalilin hijira? Haka ne ko ba haka ba? Da haka jama'a babu dalilin hijira. Abin da ya kamata shine mutum ya zauna ya abin nan ya ibada. Amma an hana ka addini da kaza da kaza, to shine kamar Malam Usaimin da yake bayani masu zuwa ƙasar Turai su zauna, yace duk mutumin da yake da wani tasiri a ƙasar Turai din zai iya wa'azi, zai iya karantarwa, zai iya debate, zai iya kaza. Yace to babu dalilin zai baro ƙasar America ko Faransa ya ce dawo gida, domin can zaman shi a can ya fi mai masala akan zaman shi a garin. Kuma kuma ci wani abun ko Allah ka samu dace. Don haka jama'a, wannan falalar zama cikin mutane duk zaka samu wani abu da muka lissafa, sallar juma'a, sallar jam'i, wa'azi da sauransu ne. Sai malaci liman qadari alal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wa qam'i nafsi wa qami'a nafsahu ko an idha wa qam'i nafsihi an idha'i wa sabri alal adha, da kuma kame da daƙile ransa anil izan. Qam'i shine daƙile rai ko daga cutar da wani, sannan kuma wasabar al'aza, da kuma haƙuri idan an cutar da shi. Dama zama ya gaji haka. Malaci ilam, ka sani, annal ikhtilat bin nasi ala alwajhi alladhi dhakartuhu, cewa zama kai mu'amala da mutane ta fuskar da na ambata, huwal mukhtar, shine zaɓaɓɓiyar magana ko ita ce zaɓaɓɓen magana, alladhi kana alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda manzon Allah sassa bai zauna a kansa. Kun fahimta? Sai ya ce wasa'irul anbiya'i salawatullahi wa salamu alaihi, da sauran annabawa amincin Allah ya tabbata duka akan wannan suke. Ana cutar da su, amma tunda sun samu damar wa'azi da tsaye da addini da yin addinin su, to ba su taɓa yin hijira ba. Sai ya ce wa kadhalikal khulafa'ur rashiduna, haka nan khalifofin manzon Allah shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, su ma duk sun haƙura su zauna cikin jama'a ne. Wa man ba'dahum min as-sahabati wat tabi'ina, da waɗanda suka biyo bayan cikin sahabbai da tabi'ai, wa man ba'dahum min ulama'il muslimin wa akhyarihim, da wanda suka biyo bayan cikin malaman musulmi da kuma zaɓaɓɓu cikin musulmai din. Wa huwa mazhabu aktsar tabi'ina wa man ba'dahum, wannan ita ce mazhabu mafi yawan tabi'ai da suka zo bayan su. Wa bihi qala Shafi'i wa Ahmad, kuma wannan ita ce fatawa Imam Shafi, ita ce fatawa Imam Ahmad. Wa aktharul fuqaha radiyallahu anhu ajma'ina, Da mafi rinjayen malaman fiqhu, yarda Allah tabbata gare su gaba ɗaya. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaki juna wajen da'a ga Allah, wat taqwa, da kuma jin tsoron Allah. Al-Ma'ida, suratul Ma'ida. Wal ayatu fi ma'ana ma dhakartu kathiratun ma'luma. Ayoyi a cikin wannan ma'anar da na ambata suna da yawa kuma sanannu ne. Za mu cike da hadisi kwara ɗaya, hadisin da Abdullah ɗan Umar wato Imam Tirmidhi, annabi ke cewa al-mu'minu alladhi yukhali'u an-nasa wa yasbiru ala adhahum afdalu min al-mu'min alladhi la yukhali'u an-nasa wa la yasbiru adhahum. Annabi ya ce duk mu'minin da yake zama da mutane kuma har su cutar da shi ya fi alkhairi fiye da mutumin da mumini ne amma ya ware, baya iya haƙuri cutar da mutane. Da haka zama cikin jama'a shi ya fi alkhairi a irin halin da addini yana iya kuɓuta, ana kuma iya yaɗa shi, kuma kana iya bauta wa Allah. Sai dai an tsinci kai inda addini ba zai yiwu ba, ko kuma mutum zai faɗa cikin shirka da fitina, wannan kuma sai ya ɗauki wancan hukuncin makaranta. Allah sa mu dace. Za mu kwana da sai Allah kai mako na gaba, sai mu tashi babu tawadu wa khafdil janahi lil mu'minina. Sai dai ka amanta na ce a ringa zuwa da littafin al-aqidatu dahawiyya, a ringa zuwa da shi dan kar ki zo ta ran kawai ki ji kwatsam an ce to a buɗe dahawiyya. Allah sa mu dace. Abinda muka daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatunmu duniya da kiyama. Allah, wannan ƙasa ta mu ga mu ga ta ga ta a gare ka ya Allah. Allah ka sa mana hannu a cikin wannan ƙasa. Duk masu nufin da sharri da makirci da Najeriya gaba ɗaya, musamman kuma yankinmu na arewa, Allah muna kawo kuka gare ka, Allah ka shige mana gaba, Allah ka yi mana maganin matsalolin nan ya Allah. Duk masu shirya makirci, Allah ka da makirci akan su ya Allah. Allah ka bai da sharrinsu da makircin kansu ya Allah. Ya Allah ka mana zama lafiya. Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu da addininmu ya Allah. Allah ka biya kowa bukatarsa. Duk mai matsala Allah ka yi mai maganin matsalarsa. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.